Shi walan keluwar zamani kenan. Jaruma Maryam ta yi ɗib, ta koma kasuwa, ta kasance kullum tana shago tana tallata kayanta, ta ma daina gabatar da shirye-shiryen fina-finai, ko dai an daina kiranta ne? Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka ko barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kano, daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Kamar yadda kuka sani kuma a koda yaushe, lokacin ya mace a cikin masana'antar Kano ɗan kankani ne. Idan ba ta yi aure ba, to zamanin ta zai gushe, ko kuma dai wani abu zai faru a daina kiranta a cikin shirye-shiryen sababbin fina-finai da ake gabatarwa. Sai kuma gashi jaruma Maryam ta zo da kafar dama cikin masana'antar Kano, sannan kuma ta yi ɗib a lokaci guda. Amma dai muna alakanta abin da cewar ya jarumar ta koma kasuwa ne, domin kuwa ko da yaushe ta mai da hankali ga kasuwancinta, sai dai ta je siyo kaya ƙasar Dubai, sannan ta zo kasa a shagonta, ta ma daina zuwa dandalin ɗaukar shirye-shiryen fina-finai. To sai dai kuma duk da hakan ne jarumar ta kan fito a wasu 'yan fina-finai haka, amma dai ba kamar da ba, domin kuwa a wancan lokacin na baya jarumar ta kasance kusan duk wani sabon shirin fim za ganta a ciki. Sai dai kuma abin ya yi saɓani a cikin shekarar 2020, domin kuwa sawun giwa ya take na raƙumi. Kuma dama hakan tana yawan faruwa a cikin masana'antar ta Kannywood, domin kuwa kowace jaruma idan ta zo ci zamaninta, sai dai ta matsa wata ita ma ta zo ta ci zamaninta. Amma kuma akwai wanda suka kasance sun kasance kowace shekara ana damawa da su, domin ko sun kasance su jarumai ne na musamman a cikin masana'antar, sa'annan kuma suna iya taka kowane role da aka zo da musu da shi a cikin masana'antar. Sa'annan kuma sun kasance masu dogon zango a cikin masana'antar, musamman manyan manyan jarumai irin su Jamila Umar na Gudu, wanda dole ne sai an tafi da su a cikin masana'antar Kano, domin kuwa sun kasance boss character. Abin da ake nufi da boss character yana nufin kowace character aka musu sai sun taka ta, sa'annan kuma sukan taka kowace irin rawa a cikin masana'antar Kano. In dai har za a motsa jiki na a gabatar da aka, wannan jaruman za su yi shi. Akwai irin su da dama a cikin masana'antar Kano. Sa'annan kuma dai musamman ma dai maza na masana'antar Kannywood, ba za ka ce ga wani namiji ko kuma wani jarumi a masana'antar Kannywood an ce an wuce zamanin shi ba, domin kuwa dole ne a cikin wani shirin sai an zo da shirin da dole sai an neme shi a cikin shirin fim din, musamman ma irin manyan jarumai irin su jarumi Adam A Zango, jarumi Alnu, Sadiq Sani Sadiq da kuma sauran jarumai da ake wani takawa da su a masana'antar Kano tun daga shekarun baya har zuwa wannan shekarar ta 2020 da muke ciki. To dai Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, sannan kuma ya tabbatar mana da alkhairi a cikin masana'antar tamu ta Kannywood. Domin kasance shirin a koda shi, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye. Mun gode, MDTV Hausa ta kuci.